Shawaran da aka bawa Nafisa Abdullahi kan sabon salon rawan da ta fito da shi ya janyo cece-kuce tsakanin mabambantan addini. Jarumar Izzar So ta saya mota. Yadda hotunan Umma Shehu ya janyo cece-kuce. Shawaran da aka bawa Nafisa Abdullahi kan sabon salon rawan da ta fito da shi ya janyo cece-kuce tsakanin mabambantan addini. Fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi ta fito da wani salon rawa ne inda tana sanya a shafukanta na sada zumunta, inda wasu masu bibiyanta a shafukanta na sada zumunta suna ba ta shawara. Jaruman tana rawa ne tana ɗaukar kanta tana sanya a shafukan inda tana cewa, "Hey, it is me again this week for video. That is one of my favorite songs at the moment. Kai, I'm crazy sometime." Mana hey, ni ne kuma wannan makon don bidiyo ne, ina tsammani wannan waƙar na fi so a wannan lokaci. Zan iya zama mahaukaciya wani lokaci. Jaruman ta sha suka da dama inda wasu suna mata bakar magana, wasu suna mata fatan shirya, inda wasu kuma suna ba ta shawara game da rayuwa kasancewar ita musulma ce. Mun kawo muku kaɗan daga cikin shawarwarin da aka bata. Ofishan King Abdallah cewa ya yi, "Salam, dan Allah ‘yar uwa ki daina wannan abun, kin san duniya tana ganki a matsayinki na mace musulma, hakan bai dace da ke ba, ki tuna wata rana za ki haihu, ‘ya'yanki za su gani ba za su taɓa jin daɗi a ce ke ce mahaifiyarsu ba, please ki gyara." Cikin cece-kucen da suka yi, Tyrosi cewa ya yi, "Seriously, I don't know about Islam, but in Christianity we don't judge people by what we see. My brother, forget Nafisa Abdullahi might holier in the eyes of Allah. Then you please brush. If feel or think bad person, allow Allah to judge her, or better still pray for her." Mana da gaske ban san game da addinin Islam ba, amma cikin addinin Kiristanci ba ma yankewa mutum hukunci a abin da muka gani. Dan uwa ka manta da Nafisa Abdullahi, za ta iya zama mai gaskiya a wurin Allah. Idan kana ji ko kana tunani mara tarbiyya ce, ka bar Allah ya hukunta ta ko kuma ka yi mata addu'a. Inda Official King Abdallah ya ce, "Tyroski, in our religion it is permissible to correct or advise someone of a certain behavior." Ma'ana a addininmu ya halatta a gyara ko nasiha ga wani mutum na wani hali. Domin ganin bidiyo yadda jaruma Nafisa Abdullahi take rawa, ku ziyarci shafinmu na Facebook MI3 TV. Jarumar Izzar So ta saya mota. Aisha Izzar So jaruma ce wadda take ja ragamar fim ɗin Izzar So na fitaccen jarumi Lawal Ahmad, ta saya mota. Kamar yadda muka gani a shafin tauraron fina-finan Hausa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da kawar jarumar Bilkisu Adam, inda suna cewa congratulations kawa, Allah sanya alheri, tare da wallafa hoton motar. Jaruman dai ta yi fice ne cikin shirin dogon zangon da ya yi fice a shafin YouTube na jarumi Lawan Ahmad. Gashi dai ta zama fitacciyar jaruma. Allah sanya alheri, Allah kara arziki.
Yadda hotunan Umma Shehu ya janyo cece-kuce. Yanzu dai jaruman fina-finan Hausa da dama sun fara fitowa a fim ɗin Turanci na kudancin Najeriya, inda masu bibiyansu a shafukan sada zumunta suna ganin bai dace irin ɗaukar hoton da suke yi a wurin ɗaukar fim ɗin ba. Tauraruwar fina-finan Hausa Umma Shehu tana shirin ɗaukar fim mai dogon zango da ake kira da Starlight. Fim ɗin na kudu ne inda abokin sana'arta daga Arewa Sadiq Ahmad shi ma yana ciki, sai dai wasu hotunan da Umma Shehu ta ɗauka da wani abokin aikinta daga kudu sun janyo cece-kuce bayan da ta sanya su a shafukanta na sada zumunta. Wasu daga cikin masoyan suna yabawa, yayin da wasu suna tambayar ko mijinta ne, wasu kuma suna cewa hoton da ta ɗauka bai dace ba. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da suke faɗi. Gaskiya ya kamata ki gyara. Inda wannan cewa shi kuma wannan hoto me yake yi? Na ga yana so ya taɓa miki jiki. Wani cewa yake yi Allah kyauta, namiji ke taɓa wuya, a ji tsoron Allah.
This is a set. This is a set of Ƙaddarar So, Ƙaddarar So song by Nazifi Kada.
Yariman mawaƙa.
With any concept, and the DP is Umar Oti, and the director is
Aminu S. Bono! Aminu S. Bono, kasan sunan mai tsada ne.
Gani nan.
Ni ina kiran shi ASB.
A to, ni dai kamar yadda mutane da yawa suka sani, wannan shekarar na koma tafiyan PDP. Kuma mutane da yawa sun ga gudunmuwan da na bayar a lokacin da nake wancan tafiyar. Sannan a ƙanƙanin lokaci da na dawo wannan tafiyar ɓangaren da girma Atiku Abubakar, mutane sun ga irin gudunmuwar da na bayar. Don haka kuma insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, mutane gabaki ɗaya da suka san cewa abin da zan iya yi, to zan yi shi a wannan tafiyar fiye da yadda na ɗauko ta. Don haka a mai girma a gwamnan Bauchi, muna tabbatarwa da kowa da kowa cewa za mu ba da haɗin kai da kuma gudunmuwarmu ta kowane ɓangare, ɓangaren waƙa, ɓangaren ƙirƙiran abubuwa na drama da kuma ƙirƙiran abubuwa da idan an harbo mu ma mu harbo.
Mun gode, mun gode. An saurari magana daga bakin Prince Adam A. Zango. Kuma za a ƙara haƙuri da Allah, muna da wasu manya-manyan artist da su ma muke so a ɗan ji jawabi daga bakin su kaɗan. Zan fara daga nan hannuna na dama. Bismillah, Alhaji Tasiu, ko za ka ce wani abu?
Sarki.
Assalamu alaikum. Daman dai sunana na faɗa. Tasiu Unguwa ko? Sarki na mawaƙa.
Yawa. Tsakiya. Tsakiya.
To, abin da zan ce, duk wani bayani da zan faɗa ko wata magana zan faɗa, already duk manyan mu sun riga sun faɗa. Shugabannin mu sai dai ɗan ƙarin haske. Abin da nake so na magana akai shine, dukkaninmu akwai mawaƙa a nan, akwai 'yan fim ga su nan dai da drama ga su nan dukkaninsu. Na tabbatar da cewa yau yadda muke gaban ku, mun san cewa irin mun fuskanci manyan-manyan mutane kafin ma mu zo gare ku. To magana ta gaskiya shine, ita tafiya